Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin sabon labarinmu, wanda za mu fara gabatar muku da shi mai suna Rayuwar Khadija. Wanda marubuciya Ummu Fuad ta rubuta muku shi, wanda zai dinga zuwar muku daga Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin. Da fatan za ku yi mana afuwa sakamakon rashin kawo muku ci gaban labari mai suna Dija. Sakamakon wannan ibtila'in da ya faru da mu, to za mu bincika har zuwa lokacin da Allah zai sa mu samu, sai mu ƙarasa muku shi. Da fatan za ku yi mana afuwa, kuma wannan labarin shi ma zai ƙayatar da ku. Mun gode. Gidan Iro mai wanki gida ne ɗan ƙarami mai ɗauke da ɗakuna guda uku. Matansa biyu, Inna Jamila ita ce uwar gida. Tana da yara huɗu duk mata, Farida, Jummala, Aisha, Saude, sai amaryarsa Bintu. Yaranta guda biyu, Abir da Khadija. Tunda Inna Jamila ta ga Bintu ta haifo Jabir, ta ɗauki karan tsana ta ɗora mata da yaranta. Ba ta ƙaunar su, wai Bintu ce da gida, saboda ta haifi namiji. Yaran Bintu ko tsakar gida ba sa iya fita saboda tsoronta da suke ji. Bintu ta sha kai ƙarar Inna Jamila gun Iro, sai dai ya bata haƙuri, ba yadda ta iya. Tun tana da lafiyarta, bare yanzu da take kwance rai a hannun Allah. Umma, na yi wanke-wanken sannan na share gidan gaba ɗaya. Allah ya miki albarka Khadija, ki ce wa yayanki ya ji tsoron Allah, kar ku yarda ku zalunci kowa, sannan ki riƙe Inna Jamila tamkar ni, kin ji ko Dije ta? Ta ɗan ɗauki kwanon sha, ɗan ɗauki kwanon sha ki ɗebo min ruwa na sha. To Umma, Allah ya baki lafiya. Ta ɗauki kwanon sha ta fita zuwa gurin tulu, har ta sa za ta ɗibi ruwan, Jamila ta daka mata tsawa. Ta bar gurin da sauri ta koma ɗaki. Umma, Inna Jamila ta hana ni ɗiban ruwan. Shiru ba amsa. Ta bubbuga jikinta, nan ma shiru. Da sauri ta fito tana kiran Inna Jamila, zo ki ga idon Umma ta ya ɗaga sama, Inna, dan Allah ki zo. Umma ta murmushi take min amma ta ƙi amsar ruwan. Tana jin Khadija ta kira ta, ta yi banza da ita, ta ci gaba da tangaɗe. Tana rera waƙa, a haye sha madarar lilo, a haye watan cin waina ta kama, a haye Bintu, a haye sai wata rana, a haye Binta an sheƙa, sai wata rana kenan. Binti ta Irora mai wanki. Sai da ta gama tas sannan ta shiga ɗakin, hannun Bintu kawai ta taɓa ta shiga rintuma ihu, wayyo jama'a, Bintu ta mutu. Allah sarki Bintu, dama Jabir ne. Au karfa a jini ko me ta tuna oho, ta juya ta koma cikin ɗakin. Bayan ta shiga ta buɗe cikin samiran da suke jere. Ta ɗauko wani abu da take ciki. Sannan ta ƙara kwarma ihu, maƙota suka fara shigowa. Sai ga Iro mai wanki ya shigo. Nan da nan aka sa ruwa suka mata wanka, sannan suka shirya ta, gida ya cika maƙil. Kowa yana yabon Bintu wajen kirki ga haƙuri, ba ruwanta. Lokacin da aka fito da ita sai da Iro ya fashe da kuka. Ganin Binta a cikin makara, wai yau Bintinsa ce ba magana. Ta tafi ta barsa da marayun 'ya'ya. Yana kallo suka fitar da ita waje, sannan ya bi bayansu aka mata sallah, suka miƙa ta asalin gidanta na gaskiya, sannan suka dawo. Cikin gidan ma an cika ba masaka tsinke, Inna Jamila sai kuka take, da an kawo abincin sadaka sai ta ɗiba wa Dije, sannan yaran, sannan abu ta ba yaranta abin gwani. Sannan yaranta abin gwanin sha'awa, har aka yi bakwai kowa ya watse. Ranar ne mutuwar Bintu ta dawo wa Khadija sabuwa dal, don gaba ɗaya jin ɗakin take ya mata girma. Ta saba kwanciya a jikin Bintinta, gashi yau ba ta nan. Ba yaya Jabir, yana can almajiranci. A haka tana kuka tana tunani bacci ya ɗauke ta. Can cikin dare Inna Jamila ta ɗebo ruwa mai sanyi na cikin tulu ta zuba mata. Ta shiga salati tana kiran Iro, zo ka ga min ikon Allah, kalli Jamila. Me ya faru? Kai Jamila, me ya faru cikin daren nan? Wai na ga Dije ita kaɗai za ta kwana, shine na ce bari na ɗan leƙa tana ga tana lafiya. Kaga abin da na iske, tana nuna masa ruwan da hannu. Dije, me zan gani haka, fitsarin kwance da girman ki? Haba Dije ta.
Dije tsuru-tsuru ta shiga yi, ita dai ta san ba ta fitsari amma yau gashi ta yi. Nan da nan idonta suka ciko da ƙwalla. Ta ce, "Inna, ki yi haƙuri, ba zan kuma ba, Baffa ku yi haƙuri." Dije, ni tausayinki nake yanzu, ba don Allah ya sa Jamila ta zo ta duba ki ba a haka za ki kwana sanyi ya shiga jikinki. Maza tashi ki canza kaya. Yana magana yana tafiya. Karab Inna Jamila ta tafe magana tana cewa ɗazu ma ta ba su Farida wasu 'yan kayan nata. Sannan ba yadda za ta yi ta canza wasu kayan sai ta wanke na jikinta tas ta shanya sannan ta kwanta a ƙasa, idan ba haka ba katifar raɓa za ta yi. Dije na hawaye ta cire kayan tas ta sa wasu, sannan ta fita ta ɗibi ruwa ta wanke ta shanya ta zo ta kwanta a ƙasa. Tana hawaye tana tunanin canjin rayuwa da ta fara fuskanta tun kafin a yi nisa da mutuwar ummanta. Haka Khadija ta kwanta cikin jin tsoro tana rawar sanyi har barci ya ɗauke ta. Asuba tana yi Iro ya tafi masallaci. Inna Jamila tana ganin ya bar gidan ta ɗauki wata roba cike da ruwa mai sanyin gaske. Don ruwan a waje ta bar shi a buɗe ya kwana, ya yi sanyi kamar wanda aka saka a cikin firij. Ta nufo ɗakin da Khadija take kwance. Dija tana nan a kwance ta takure tana bacci. Inna Jamila ta shiga ɗakin. Ta ɗaga wani ruwan ta sheƙa wa Khadija a kanta. Khadija ta zabura cikin kuka tana salati ta tashi tana kiran, "Wayyo Allah na ummana. Ummana, me yasa kika tafi kika bar ni?" Inna Jamila ta daka mata tsawa sannan ta ƙara matsawa inda take ta jawo ta, ta ranƙwashe ta ta ja kunnenta na dama ta riƙe da ƙarfi sannan ta ce mata, "Zo nan don ubanki. Yanzu na fara gasa ki a gidan nan. Kuma da kike kiran ita shegiyar uwar ta kike cewa me yasa ta tafi ta barki, to ni abu ne mai sauƙi na aika ki kema inda ta tafi, ƴar rainin wayo." Sannan ta cika mata kunnen. Khadija sai kuka take yi tana yatsa na fuska, ta riƙe kunnen nata don zafi yake yi mata. Jikinta sai ɗigar ruwa yake yi, ta kalli Inna Jamila ta ce, "Inna, dan Allah dan Annabi ki haƙuri." Cikin jin tsoro muryar ta na rawa take magana. "Inna, dan Allah dan Annabi ki haƙuri." Cikin jin tsoro. Muryarta tana rawa take magana. Inna Jamila ta kalle ta ta yi tsaki sannan ta ce, "To fitsararriya. Mu je wanke-wanke zaki kuma ki yi shara ki yi wa Farida wanki. Sannan ki ɗebo mini ruwa kuma ni ma ki wanke min nawa kayan, ki yi sauri mu je ki yi kafin wannan solobiyan uban naku ya dawo. Ta binciko ta ta hankaɗo ta tsakar gida. Kin tsaya kin tsare ni da ido kamar mayya, ko ba za ki yi ba ne? Zan yi, ki yi haƙuri kar ma ki. Ai dai kin san ni ko? Tana magana ita ma ta fito daga ɗakin. Nan ta gani har gari ya yi far ya fara yin haske kaɗan sannan ta ɗauko tsintsiya ta wurgo mata. Khadija cikin sauri ta saka hannu ta ɗauka sannan ta kalli Inna Jamila. Tana share hawaye ta ce, "Inna, dan Allah ki haƙuri na yi sallah sai na yi. Ni kike kalla kike faɗawa ka? Za ki wuce ki fara ko sai na zo nan na naɗa miki na jaki?" Khadija tana jin haka sai sauri ta wuce ta fara sharar. Inna Jamila na nan tsaye akan tare ta gama sharar don sai da ta ga ta share tsakar gidan nan har sau uku sannan ta ƙyale ta. Sannan ta bata wanke-wanken nan ma ta saka ta a gaba da zagi tana yi. Khadija na kuka har ta gama. Inna Jamila ta ce, "To tsaya ina zuwa." Ta shiga ɗaki Dija ta tsaya tana jiranta. Can sai ga ta da lodin wankin Farida. Ta watsa wa Khadija sannan ta ce mata, "Na baki minti 10 ki wanke kayan nan tas. Muddin kika bari har mahaifinku ya dawo ya tarar kina aiki, to sai na yanka ki." To. Ta saka hannu ta ɗibi kayan nan babu ɓata lokaci ta gama wanke su. Sai da ta gama duk aikace-aikacen nan sannan Inna Jamila ta ƙyale ta. Ta je ta yi sallah ta sauya kayan jikinta. Shi ma don kar Iro ya dawo ya ganta cikin wannan yanayin ne, shi yasa ta bar ta, don ta san sai ya mata faɗa. Yanzu har ƙarfe 7 ta yi na safe Iro ya dawo daga masallaci kamar yadda ya saba. Zai karya sannan ya shirya ya tafi shafin wanki. Sannan ya tafi shagon wanki. Yana zama Khadija ta zo ta gaishe shi ta masa sannu da zuwa, ya amsa ya ce, "Yauwa ‘yar albarka, ina ‘yar uwar taki?" Karab kafin Khadija ta yi magana Inna Jamila ta amshe sai cewa ta yanzun nan ta shiga ɗaki ta kwanta. Bayan ta gama yi mana aikin gidan nan, ka san har yanzu Khadija yarinya ce ba kowane aiki za ta iya ba. Iro ya kalle ta cikin jin daɗi ya ce, "Haka ne, Allah sarki Jamila. Allah ya saka miki da alkhairi yadda kika ƙara mayar da Khadija ‘yarki." Inna Jamila cikin murmushin kissa ta ce, "Amin ya rabbi mijina." Ta jawo kwanon abincin Iro ta ajiye masa gabansa ta ce, "To ga abincin karinka." Dukkan abin nan da ake yi Khadija tana zaune ta yi tagumi tana kallon ikon Allah. Iro ya ƙara jawo abincin nan gabansa sannan ya ce, "Yauwa Jamila, na gode. Khadija, ke ma kin karya?" Nan ma Inna Jamila ta yi wuf ta ce, "Haba Iro, yaran da sun riga ka karyawa, Dan Allah ka ci, wannan naka ne. Ta kalli ta ji da ta daka mata harara sannan ta ce, "'Yata, tashi ke ma ki je ki kwanta don na ga idon ki har yanzu da sauran bacci." Khadija ta ce to. Haka Khadija ta tashi ta nufi ɗakin mahaifiyarta tana share hawaye don ita kaɗai ta san irin rayuwar da take ji. Ita kaɗai ta san irin yunwar da take ji. Ƙasan ɗakin ta kwanta tana tunanin shin haka za ta ci gaba da rayuwa a cikin gidan ubanta? Cap ɗin, lallai tana cikin tasko. Tana kwanciya babanta ya leƙa ɗakin ya ce, "Dije, ungo ragowar ɗumamen nan ki ci." Inna Jamila na jin abin da ya faɗa ta taso cikin sauri. "Haba Iro, yarinyar da ta ci ta ƙoshi so kake ta kai har wuya kenan ta yi amai? Dan Allah kawo nan." Ta saka hannu ta karɓe tare da hararar Khadija. Iro ya murmushi ya ce, "Haka ne fa, to shikenan, a ajiye anjima sai sa ci ita da ‘'yar uwarta, bara na zo na wuce wurin wanki. Ko kai fa, a dawo lafiya." Yana fita shi ko ɗaki. Yana fita ta shigo ɗakin ta kama kunnen Dije ta ce sai da ta yi ƙara sannan ta ce, "Ungo wannan tulun oya, maza tafi ki ɗebo min ruwa." Ƙafar Inna Jamila Khadija ta riƙe ta fara magana cikin kuka da magiya. "Inna, ko ɗan loma guda ne ki bani, jiri nake gani." "Kambu, ni za ki gaya waƙa? Ɗibi ruwa mai sanyi a tulu ki sha. Duk wahalar da nake baki, duk wahalar nan da nake baki, farin fatar ki ta ƙi dishewa, dube ki sai ka ce aljana. Za ki daina tsere da wa'annan idanun naki ko sai na tsole miki su da yatsuna? Za ki wuce ko sai na zo na zaune ki?" Khadija ta wuce cikin sauri tana kuka, ta ɗauki tulun ta nufi rafi don ta ɗebo ruwan. "Inna, ni yunwa nake ji kuma gaskiya ni ba zan ci tuwon nan ba da ya kwana aka ɗumama shi." Farida ce ke wannan maganar. Cikin fitsara ta fito daga ɗaki tana mammurza ido, daga gani a lokacin ta tashi daga bacci. Inna Jamila ta kalle ta ta yi murmushi sannan ta ce, "Haba da ya albarka ‘yar kirki, ai ke ma kin san ba zan bar ki ki ci wannan tuwon ba. Na waccan ‘yar mayyar yarinyar ce da Iro ya ci ya bari. Ai tun ɗazun na bayar aka siyo miki. Na bayar aka siyo miki ‘yar tsala gidan Delu. Na siyo gasara na dama miki koko, gashi can na ajiye miki a ɗaki." "Yauwa inna, shi yasa nake ƙaunar ki wallahi. Kin ga dama an jima Ilu zai zo, idan ya bani kuɗi ke zan bawa." Ilu wani ɗan iskan saurayi ne, ba shi da aikin yi sai iskanci da ‘yan mata. Ya yi abin da yake so da ke ya baki kuɗi mai yawa. To haka kullum yake da Farida, duk dare sai ya zo ya ja ta bayan layi sun yi iskanci ya bata kuɗi. Inna Jamila ta yi wata shewa har da rawa. "Shi yasa nake ƙaunar ki ni ma ‘yata. To yanzu je ki wanke bakinki ki zo ki ci abincin naki. Na saka Dija ta ɗebo mini wani ruwan a rafi." Farida ta ce to inna, sannan ta tashi ta je ta wanko bakin nata. Ta zo ta zauna tana karyawa. Wato duk wannan abin Inna Jamila da yaranta babu wanda sallah ta dame shi. Dan ba sa yi sai sun yi ra'ayi ko suna cikin mutane. Ba su da aikin yi, kullum sai bin zaman jahilci. Dan Islamiyyar ba sa zuwa kuma ba ta matsa musu su je. Dama Dije ce kawai mai zuwa a cikinsu. Ɓoye su take yi a ɗaki. Wa iyazu billahi. Khadija na fita ta ci karo da ƙawarta Kande, ita ma za ta je ɗebo ruwa. Kande na ganin da ta saki murmushi ta ce, "Khadija, lafiya? Kukan me kike yi haka?" Tana magana cike da jin tausayi. Dija ta girgiza kai tana sharar hawaye da mayafinta. Ta ce, "Kande, babu komai, ke ma ruwan za ki ɗebo?" Kande ta ce, "Hmm." Kande ta ce, "Ban da ni, ban damu ba. Haba Dije. Ya abu na damun ki na ganki kina kuka, ki ce mana babu komai. Idan baki faɗa mana ba wa za ki faɗawa? Ki duba amincin mu fa." Dija ta kalle ta ta yi murmushi dan ta ji daɗin yadda ta nuna kulawa gare ta. Dija ta yi murmushi sannan ta ja Kande gefe dan Allah akan hanya suke. Dan akan hanya suke, ta kwashe labarin komai ta faɗa mata. Kande ta ji tausayinta sosai sannan ta ja ta suka wuce gidansu. Ta ba ta ragowar koko da ƙosan da suka ci. Dija ta zauna ta ci ta yi hamdala sannan suka tashi suka wuce rafi. Kande tana jan ta da hira tana ba ta labari masu daɗi har ta saki ranta. Babu ɓata lokaci suka ƙarasa rafin suka ɗebo ruwan suka dawo, kowacce ta wuce gida. Amma zuciyar Khadija cike take da tsoro don bata san me za ta tarar a gidan ba. Tana shiga da sallamarta Farida ta kwashe ta ɗebe ta kwashe ta da harara sannan ta ce, "Zuba min a nan, wanka zan yi. Sai ki koma ki ɗebo wa inna nata." "Yaya Farida, ki bari na kai wa inna wannan sai na ɗebo miki naki." Dija, Dije, ni zan dinga faɗa kina faɗa?
Inna, inna, Yaya Farida, wannan kira haka? Dija ce take min rashin kunya dan na masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da Dausayi TV Channel. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.